Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa afdalus salati wa atammu taslim ala sayyidil awwalin wal akhirin sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم صلاة تعرفنا بها إياه. باياك ينقوى السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkanmu da saduwa wannan rana mai albarka, ranar Juma'a, ranar da babbar rana na Idi a wajen musulmai, wanda ake ta sha'awar mu yawaita salati wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ba mu albarkan manzo Allah. A gurguje karatunmu kaman kullum a yanda muka saba insha Allah gabatarwa, kun san duk lokacin da dan wata ƙura ta dan motso, to ya kamata mu yayyafa mata ruwa saboda kar ta samu waɗanda ba su da inhaler ta sa musu asma ko ta sa musu asishawa. Ma'ana ba su da inhaler da za su sheƙa, kuma ba su da antivirus da za ta kare su daga sheƙan ƙurar guban wahabiyanci. Kaman kullum yanda muke zama da waɗannan maƙiya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta hanyar tattaunawa da nuna musu hanya na gaskiya da shiryar da su da ɗora hannunsu da idanuwansu da karkaɗe ƙurar da yake kan zuciyarsu na ƙin annabi, mu nuna musu gaskiya su fahimta cewan abubuwan da suke kai na kafirta musulmai, na bid'antar da musulmai, na mushirkantar da musulmai, su fahimci ba sa kan gaskiya. Masu rabo a cikinsu su gane, su dawo daidai, su fahimci yadda al'amura suke. Wanda kuma ba su da rabo a cikinsu na su shiryu, mu roƙi Allah tabaraka wa ta'ala ya kare al'umman annabi daga sharrin harcensu da sharrin hannunsu. Sannan kuma mu roƙi Allah tabaraka wa ta'ala ya seta zukatan al'umman annabi dan kar su biye musu. Kaman kullun ƙadiyan nan da ake tabbatin salatul fatih, wanda alhamdulillahi rabbil alamin dukkan abin da suke ganin za su iya challenging ɗin ɗariƙar Shehu Tijjani Abul Abbasi radiyallahu ta'ala anhu da ita, to alhamdulillah yanzu gaskiya ta bayyana, ya duniya tana nuna cewa su ne jahilai. Kamar yadda kuka sani, shekaran jiya mun yi karatu wa mutane biyu daga cikin malaman su masu da'awan ƙin annabi. Mun yi wa Jafar bayani, duk da shi ba karatu yayi ba, shirme ne kawai da hauka da rantsa-rantse. Sannan kuma Malam Aminu Daurawa ya yi mana karatu, mun yi masa karatu akan yiwuwan ganin mala'ika, sannan kuma da yiwuwan wahayi wa manzo Allah, da yiwuwan wahayi wa wanda ba annabi ba, da yiwuwan wahayi wa wanda ba annabi ba. Illa iyaka ko da an mai wahayi, ko da ya ga annabi, to fa ba zai zamanto shi annabi ba ne. Ba sharadi ba ne in an ma mutum wahayi ya zama annabi. Ba sharadi ba ne in mutum ya ga mala'ika ido da ido sun yi magana da shi, mala'ikan ma ya ce Allah ne ya turo shi ya zama annabi. Wannan mun kawo su cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yiwuwan ganin mala'ika mun kawo shi a ayoyi, yiwuwan wahayi daga maganganun malamai, muka haɗa musu da waɗanda suke su ne allan rantsuwansu, Ibnu Taymiyya, Ibnu al-Qayyim da sauransu. Ala ayi halin, sannan kafin nan kun san muna ta magana akan wannan mahaukacin Kumasi Anas, wanda haƙiƙatan haƙiƙatan wallahi Allah ya sani kwata-kwata Anas ba abokin magana na ba ne, ba abokin tattaunawa na ba ne kwata-kwata. Ta dusan bi ni'matillahi wala fakara, bai da ahaliyar da zai iya faɗa in faɗa kwata-kwata, saboda mustawan a karatun kwata-kwata ba ɗaya ba ne. Hayaniya kawai dai ka iya da kafirta mutane da khawarijanci da ta'addanci, wannan duka ka iya, kai jagora ne a wannan ɓangaren. Amma dai tattaunawa a ilimi, a faɗi ilimi a zara zaransa, to kwata-kwata ba sa'an magana na ba ne. Amma wasu za su yi mamaki, to me yasa nake magana akan sa? Abin da yasa nake magana ba wai dan shi ba, haƙiƙatan mutanen Ghana ni ba na ɗaukan kamar yadda na gaya muku, musulunci bai da boda, bai da boundaries, bai da boundaries. Ni ba na ɗaukan wai musulman Ghana daban, musulman Najeriya daban. Abu ɗaya nake ɗauka: musulmi a Ghana a wajena daidai yake da musulmi a Najeriya. Musulmin da yake America a wajena daidai yake da musulmin da yake Najeriya. Duka musulmai a gurinsu ɗaya ne a gurina. Musulunci bai da boda, bai da gari, bai da jinsi, bai da kabila, bai da yare. Haka musulunci yake. So dalilin da yasa kenan muke yi, domin haƙiƙatan alhamdulillah muna ganin natija mai kyau ijabiyya na wannan karatu da muke na sa musu allo.
Mu biya musu, mu zaunar da su a aji. Saboda me? Kullum in ka zo wani ma kai bayani, ka ɗauko littafin baka rubuta ba, buɗan bakinsa sai ya ce ƙarya kake, ƙarya haka suke faɗa, ƙarya kake. To ban taɓa ganin waɗanda suka yadda su riƙi son zuciyansu ya zama musu Allahnsu ba irin Wahabiya, wanda suka yadda akan son zuciya su take gaskiya, su juya wa manzon Allah baya, ko da mutum yana ganin ƙin karɓan gaskiyan nan zai kai shi ga halaka, ƙin karɓan gaskiyan nan zai kai shi ga wuta. In dai wai gaskiyar ta fito daga bakin masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to shi a mazauninsa bawabi ya makiyin annabi ya yadda ya juya wa gaskiyan baya. Yaushe rayuwa za ta zama a haka? Yaushe rayuwa za ta zama a haka? Gaskiya dan ta fito daga bakin ɗan ɗariƙa kai ba za ka karɓa ba. To wannan muna yi ba wai dan wannan yaron Anas ba, wallahi sam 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 ba abokin maganar mu ba ne, ba sa'an mu ba ne, tsakani da Allah. Alal itlaq wallahi ba sa'an maganar mu ba ne. Amma me yasa muke yi? Saboda ƴan uwan da suka ruɗu da shi da waɗanda suke ganin yana kan daidai, mu nuna musu fa wannan tafiyan nan na wahabiyanci an samu cikas a cikinta, ta samu karaya. Wallahi tallahi in ka tafi a cikinsu zaka zamanto maƙiyin annabi ƙarshe, zaka zamanto zuciyarka tana gaba da waliyan Allah, zaka zamanto zuciyarka tana gaba da dukkan musulmin da ka fahimci baya tare da kai. Wannan shine dalilin da yasa muke yin wannan karatun, mu gudu tare mu tsira tare. Dan uwa, ka ce kai burinka addini da dalili kake so, to ka zo ka ji, ka saurare mu, ka saurare su. Shin muna baka dalilin? Muna warkar da kai abin da kake nema muna baka? In ana baka dalili, baka da hujja, ka je gaban Allah ka tafi da wannan shirman da kuke yi na kafirta al'umman manzon Allah da zagin bayin Allah da mushrikanta musulmai. Haka da hujja. Da haka ya ƴan uwa, maganan nan ta Salatul Fati kullum muna daɗa jaddadawa. Inda mutanen nan Allah suke so, ku lura da abin da nake gaya muku, inda mutanen nan Allah suke so, kai ne ka kalli wani ka ce wa wani kafiri ne, mushriki ne, dan bid'a ne, ya fifita wani abu akan Alqur'ani. Daga kafirta shi, wannan wanan sai ya fito sai ya ce maka a'a, tunda kai burinka ina kana so ka ce ka kare martaban Qur'ani ne. Wanda ka kafirta shi ka mushrikanta shi sai ya fito ya ce maka a'a, abin da ka ce na fifita akan Qur'anin nan ban fifita shi akan Alqur'ani ba, bal Qur'ani a wajena yafi wannan abin, Qur'ani a wajena yafi dukkan wani magana da zaka iya kawowa. Ya ce maka haka, idan kana son gaskiya, Allah kake nufa, tsoronsa kake ji, a lokacin daɗi zaka ji cewan alhamdulillahi abin da nake zargin wane ɗin nan yanzu ashe ba haka yake ba, ko kuma zaka ci gaba da cewa a'a wane kafiri ne haka yake, shi kuma yana ce maka shi ba kafiri ba ne, ba haka yake ba. In fa Allah yake duba, sai dai in kuma wani shirme ba Allah kake bauta ba, wannan son zuciyanka kake bauta daban. To wannan yana ɗaya daga cikin dalilin da yasa jiya an bani a miƙa mun wayar can, an bani wani bidiyon sa wanda nake na yi dariya na yi dariya, nace to alhamdulillah na ji daɗi da na gani, saboda dama mu burin mu kullun kar a ce mun yi wa mutum ƙarya. Ba mu da burin da ya wuce kar a ce mun yi wa mutum ƙarya. Alhamdulillah kuma ya zamana abin da muka faɗa in na karatu ne, a tabbatar cewa abin da muka faɗa ɗin nan karatu ne, haka yake ba jayayya a ciki. To in an yi mana wannan to mu mun samu abin da muke so. To alhamdulillah kaɗan daga cikin guntun bidiyon sa, dan ni bana bibiyar sa wallahi, sai wanda aka turo min a WhatsApp ko wani ya turo min shi nake magana akai. Kaman bidiyon Jafar da Malamin Daurawa ma za ku ga shi ma turo min akai. To wannan ma sai aka turo min misali da na bayar akan qadiyyar Salatul Fatihi da Alqur'ani ta hanyar almaziyatu la taqtadil afdaliyya. Dan Salatul Fatihi an ce ta samu lada in ka karanta ta guda ɗaya sama da ladan karanta Qur'ani so 6,000. Na ba da wani misali. To alhamdulillah da na ba da misalin sai ya ɗauko shi fa yaron Anas ɗin, shi yaron Anas ɗin sai ya ɗauko wannan misalin ya rubuta akan allo. Nace alhamdulillah ashe na koya maka karatu. Da ya rubuta, ya kuma rubuta irin hadisin da na rubuta dan na kafa hujja da shi ya rubuta. Buɗan bakinsa sai ya ce a wannan daidai ne, abin da yayi gaskiya gaskiya ne. Nace a'a, abin da na yi gaskiya ne, alhamdulillah. Kawai sai ya kawo wani abu kuma sai ya ce to amma kuma shi wai wannan abin annabi ne ya faɗa. Alhamdulillah nace ashe duk abin da zan faɗa daga manzo Allah ne. To sannan kuma sai ya ce to shi Shehu Tijjani batun Salatul Fati wa ya faɗa? To shine karatun da za mu dan biya masa yanzu dan kaɗan, mu ƙara haska wa ƴan uwa, ba dan muna son jayayya ba, dan ƴan uwa ku fahimta. Za mu yi ta ƙure musu gudu har ƙarshe sai sun yadda akan abin da suke ba daidai suke kai ba. Da haka ƴan uwa ina so da Allah za ku saurari wannan ƙadiyar da wannan bawan Allah ya faɗa yanzu.
domin ku ji. Gashi nan.
So wani shirme na gani, na zana shi nan ga. Wani shirme na gani.
Kun ji? To ƴan uwa, ku ji anan. Yace wani shirme ya gani. Kun ji da kunnen ku? Yace shirme ya gani ya zana. To amma bari ku ji meye hukuncin shirman daga bakinsa.
An zana shitan da Allah. An zana shitan da Allah. Ka sani wallahi. In mutum ya zama dan bid'a, shi hankalin shi yakan kani.
To bari ku ji.
Kaman kwarkwata. Wallahi dan bid'a hankalin shi kaman kwarkwata. Wannan ce fiye ma ina yake ma ne. Aha, wani na wai ba wani shirme na gani, jama'a ku taimake ni. Wai ga Allah. Kaga yanzu aka mu da hujjoji muka yi. Shi misalai zalla ne, misali, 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 ba me ba hujja.
To ci gaba.
Misali, aha, misali kaza. Shi yasa cikin misalan nan ga babban misali guda, wai Allah. Ko? Shi zana Allah. Allah lafzul jalal.
Khairul asma'i.
Sannan shi kuma kawo ash-shaytan, ko? Ash-shaytan. Ash-shaytan. Ko haka? To, shi yace wato Allahu nan lada nawa kenan? 10. Ko? Wanga kuma lada nawa? 10. Ko haka ba? Sannan wanga kuma shi ma wanga lada nawa? Shi ma 10, ko ba ka? 10 10. Ko ba haka ba? Wai 10 10 haka dai zana ko? Sannan kuma kawo ladan shedan nan ko? Shi ce in ka auna na shedan, shi sa shedan ga alif ko? Shi lada nawa? 10. Wanga kuma lada nawa? 10. Wanga kuma lada nawa? 10. Wanga kuma lada nawa? Wanga kuma lada nawa? Wanga kuma lada nawa? Kowa ya kidaya, wanga kuma lada nawa? 10. Masha Allah. Misali ne, ba aya bane. Wanga maganan kai shi ke yake yi. Ba bai kawo aya ba. She ya ce manzon Allah ya ce, Annabi Muhammad Kuma gaskiya ne, haka manzon Allah ya faɗi.
sallallahu alaihi wasallam.
Manzon Allah ya faɗi.
Ka ce kuma shirme.
Annabi Muhammad
Kuma kace na kawo, kace shirme.
Ya ce, kaga wanga, manzon Allah ya ce man qara harfan min kitabillah, ko? Man qara'a ko? Harfan min kitabillah, ko? Min kitabillah. Duk wanda ya karanta harafi guda daga cikin littafin Allah, ko? Falahu hasana. Barakallahu fik. Falahu hasana. Ko baka? Wal hasanatu bi ashri, wal hasana bi ashri amthaliha, ko ba ka ba? To barin karanta, barin gajarta hadisin. Shi manzo Allah ya ce la aqulu alif lam mim harfun. Barin ta gyara saboda wawayen sunna. La aqulu alif lam mim harfun.
Ɗan yana tsoron kuwai.
Sai ba na manzo Allah ya ce la aqulu alif lam mim harfun, amma me? Alifun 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 harf, wa lamun harf, ko? Sannan kuma me? Wa mimun harf, ko ba ka ba? Shi yasa alif, Allah ce duk wanda ya karanta Qur'ani yana da lada alhasana, lada ɗaya, amma Allah zai linka shi linkin ba linki 10. Shi yasa bi ma'ana ka karanta Qur'ani kowane harafi guda kana da lada nawa? 10. Ko ba ka? Lada 10 10 10. Shi manzo Allah ce ba ina nufin kaman kace alif lam mim lada 10 ba. La aqulu alif lam mim kaman kace alif lam mim 10, alif lam mim 10, a'a, innama alifun ga 10, lamun nan 10, ko alifun 10, lamun ko me 10, sannan mimun ko me 10. To wanga ga shi sa Allah da Allah lam guda biyun ga ko da ha'un ga, waye ba su lada 10 10 ga? Allah ko? Sannan kuma shaitan alifun, lamun, shinun, ya'un, ta'un, Wanga shi ma ga alifin nan ko? Sannan kuma ga nunu. Su ma goma goma ga wai ba su? Allah ba da wanga ko? Salatul Fati shi ma ya bashi ladan. Yanzu muna son ta Salatul Fati ko? Salatul Fati da ke da yayi ya zama da shi da Qur'ani suka zama 6000 nan ko? Ko 6000 ko kuma nawa? 6000. Ai ga wanga ya samu abin da ka faɗin, ai ga hujjan shi ko? To wanga kuma da ke daidai da Qur'anin ga, ai wanda daga Allah ne, manzon Allah ko? Shi ma wanga kawo yanda ka kawo wanga aya hadisin ga, shi ma wanga kawo hadisi wurin manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam. Hujja.
Yanda wanga manzon Allah, ai wanga duk abin da aka faɗin ga an ji bakin manzon Allah ne ko? Ga hujjan shi ko? Shi ma wanga kawo hadisi an kaza an kaza an kaza, haddasana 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 an rasulillahi, Salatul Fati tana daidai shida. Kawai ya kare. Ya kai kan kana da wayo.
Eh, John.
Yasa drawing da kai nan, aha, shikenan. Mun zo mun cika maka baka kare ba. Gashi nan nan. Ga wanga ga hujja ko? Eh, hadisi ne ya inganta wanda yake Abdullahi ibn Mas'ud ya rawaito hadisin. Abdullahi ibn Mas'ud. Ibn Mas'ud shi ya rawaito hadisin da ya inganta. Hadisi ne maluma suka ce sahihun, sahih, ya inganta. Ko ba haka ba? Shi yasa shi ma Salatul Fatihi guda Qur'ani 6000 na muna neman mai me? Hadisi. Da kuma me? Da al'aya. Mana ce lamuna ya gudu fa. Ko ba?
Lamun ɗinsa ya gudu.
Lamuna al'aya ko? Al'aya. Ko ba haka ba? Yasa hadith ko me? Al'aya. Guda dai kaka kawo biyu guda. Shi yasa kuwan da aka yi satin ga kan Salatul Fati mun ji. Yanzu abin da muke neman Salatul Fati aya, ayan Qur'ani kawai.
Yanzu kuma aya
ba mu son wani kuwa. Ba mu son aha misali kaza, misali kaza, misali, ba mu son misali. Da ka kawo Salatul Fati ka kama aya.
To alhamdulillah, abin da yasa yan uwa ya haƙuri ya nuna har ya gaji. Duka gaba ɗaya na sa bidiyon mai yadda shi caji. Duka gaba ɗaya na sa bidiyon. Wato hauka maganin ka Allah. Bahaushe yayi gaskiya ya ce hauka maganin ka Allah. To yan uwa ku ji fa, mutumin da kace ka rubuta abu kace wannan shirme da bakinsa ba, ku ji farkon bidiyon ya ce wannan shirme, wani hauka ya kira shi ko ma meye dai ya kira abin, sai kuma ya ƙara rubuta abin, sannan ya rubuta hadisin da muka kafa hujja da shi. Bayan mun kafa hujja da hadisin kuma sai ya ce a ai wannan abin da ya rubuta, abin da ya kira shi shirman fa, ya kira shi shirme, sai ya ce ai annabi ne ya faɗa. A'a, ka kira abu shirme kuma ka ce annabi ne ya faɗa, ka tabbatar da abun kuma ka ce ka yadda saboda manzo Allah ya faɗa, sai kuma ka sauko ƙasa ka ce Salatul Fatiha ina manzo Allah ya faɗa, shi ma a kawo maka dalili. To na farko ka koma abin da ka ce annabi ya faɗa, ka ji me ka faɗa da ka kunnanka. Ka ce shirme, ka kira abin da hauka, sannan kuma ka ce manzan Allah ya faɗa. Manzan Allah yana faɗan shirme? Dama a wajen ku manzan Allah yana faɗan shirme? Manzan Allah yana faɗa hauka? Kai da kanka fa ka rubuta, ka kuma ce ka yadda. Kuma sannan maimakon da ka tashi ai sai ka gode mana, sai ka ce alhamdulillah wannan yanzu kun sa ni a makaranta na ƙaru, amma na zama malaminka, na koya maka, har ka zo aji kai ma ka koya daga gare ni, ka rubutawa wawayen gabanka, ka koya musu, amma babu godiya ko da alal aƙalli so ɗaya. Ai na zama malamin ka, sai ka gode min. Sannan kuma ka yadda cewa dan Allah aje a janye wannan kalman, abin da manzon Allah ya faɗa ba shirme ba ne, abin da manzon Allah ya faɗa ba hauka ba ne, kai ne mahaukaci, kai ne mashirmaci, amma manzon Allah daidai ya faɗa. Wannan abu na ɗaya kenan. Abu na biyu, a haska allo, a saita. To yan uwa ku kalli allo, na ƙara dawo da ƙadiyyar yadda take, na ƙara dawo da ƙadiyyan yadda take. Gashi kalman Allahu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, muna magana akan Salatul Fatihi. Da muka zo batun Salatul Fatihi muka ce Salatul Fatihi maganan da ake yi, Shehu Tijjani da ya ce kafa ɗaya na Salatul Fatihi zaka samu lada wanda sai ka sauke Ƙur'ani so 6,000. Sai suka yi ta hauka, suna ta jayayya.
Misalan da din na kawo da sauran hadisan, wannan hadisi ɗaya ne, sauran hadisan me yasa baka kawo su ba? Sai na bada misali saboda gwari-gwari yanda mutane za su gane. Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisin Ibnu Abbas wanda al-Imam Tirmidhi ya rawaice shi, yace hadisin hasanun sahihun ko bi isnadin hasanin, annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam qal, ya ce man qara'a harfan min kitabillah, duk wanda ya karanta harafi ɗaya daga cikin Alqur'ani, falahu bihi hasana, kowane harafi ɗaya ɗin nan yana da lada guda ɗaya. Sai annabi ya ce wal hasanatu bi ashri amsaliha, ita kuma lada ɗaya ana ruɓanya ta ta zamanto lada 10. Manzo Allah ya ce la aqulu alif lam mim harfun, ba wai ina ce muku alif lam mim harfun ba. In ka ce alif lam mim ba yana nufin harafi ba. Manzo Allah ya ce walakin abinda nake nufi alifun harfun wa lamun harfun wa mimun harfun. Manzo Allah ya ce ina nufin in ka ce alif lam mim, alif ɗin nan harafi ne lada 10, lamun ɗin nan harafi ne lada 10, mimun ɗin nan harafi ne lada 10. Jamil, Allah ya sa ana bina. To sai muka zo muka ce duk da shi na koya masa wani abu ma bai gane karatun sosai ba, ba wai Allahu da ash-shaytani kawai suna da lada ba, sai in sun zo cikin Qur'ani. In a wajen Qur'ani ne ba su da wannan mizar. Qur'ani sai in a cikin Qur'ani kake karantawa. To in ka zo kana karantawa a cikin Alqur'ani sai ka ce Allahu, na ba da misali wa kana Allahu ghafurur rahima, Allahu ɗin nan za ku ga alifun lamun lamun ha'un goma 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 guda huɗu ya zamanto 40. Allahu yana da lada 40 Alƙur'ani. In ka ce ash-shaytanu a cikin Alƙur'ani ba a wajen Alƙur'ani ba, zaka ga ash-shaytanu yana da harafi 7, goma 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 goma, zaka gan shi yana da lada 70. Sai na ce a cikin Ƙur'ani ka ce Allah ka samu lada 40, a cikin Ƙur'ani ka ce shaiɗan ka samu lada 70. Yanzu yana nufin faɗan sunan shaiɗan ya fi faɗan sunan Allah daraja kenan, ya fi faɗan sunan Allah falala. To abinda ba su gane ba, da yake daƙiƙi ne, bai san me ake nufi da ƙiyasi ba, bai san ya ake kwatanta al'amura ba. Karatun shine jakin kuma su daƙiƙin Ghana, ka ji da kyau. Karatun shine idan na ce shedan na samu lada 70, na ce Allahu na samu lada 40, shin yana gwada in na ce salatul fati kafa ɗaya na karanta alƙur'ani na salatul yana daidai da ladan karanta alƙur'ani 6,000? Yana gwada salatul fati tafi ƙur'ani kenan, saboda samun ladan salatul fati, ladan faɗan salatul fati yafi ladan faɗan ƙur'ani so 6,000. Wannan yana gwada haka yafi alƙur'ani. Ka gane kiyasin. Idan bai fi ba, to idan ya in ka ce yafi, sai mu ce maka to ga shedan an faɗe shi an fi samun lada a cikin alƙur'ani sama da yanda aka faɗa Allah aka fi samun lada. Sai ka gane abin ana maganar lada, sai ka gano karatun da muka yi maka almaziya, almaziya la taqtadil afdaliya. Sai ka gane wannan abin da ake so ka gane karatun kenan. Ya balidin kumasi jakin Ghana, ko ka gane kiyasin da ake baka? In kuma baka san harkan kiyasi ba, shi ma sai mu zo mu yi maka. To sai mu dawo, sai ya ce to ga amsan ka, ji da kyau. Sai ya ce to yanzu shi ya yarda da wannan misalin, amma wannan misalin ai manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. To shi na batun salatul fati ina manzon Allah ya faɗa? To shi ma ka ji, ga Jawahirul ma'anin ai, ga ta ko ƴan uwa kun ganta, ga Jawahirul ma'ani. Qala maulana Abul Abbasi, Shehu Tijjani, mu tambaye ka, ladan nan da ka faɗa na salatul fati, kamar yadda muka bada misalin Allahu da ash-shaytanu muka kawo hadisi, to ladan salatul fati nan Shehu Tijjani daga aljihunka ka kirkiro, a ina ka samo, wa ya gaya maka? Qala maulana Abul Abbas ash-Sheikh Ahmad at-Tijani Muhammad at-Tijani radiyallahu anhu, Ahmad bin Muhammad at-Tijani radiyallahu anhu, Shehu Tijani radiyallahu ta'ala anhu yace falamma amarani sallallahu alaihi wa sallam birruju'i ilaiha, da annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarce ni in koma kan salatul fati. Allahu akbar. Wa ya faɗa? Wanda ya faɗi wannan rawahu Tirmizi ɗin, shi ya faɗi wannan wa Shehu Tijjani. Sai yaya kuma sai kaka? Abinda Tirmizi ya rawaito yace daga annabi, haka Shehu Tijjani shi ma yace falamma amarani sallallahu alaihi wasallam birruju'i ilaiha, annabi ya umarce ni in koma kan salatul fati sallallahu alaihi wasallam, sa'altuhu sallallahu alaihi wasallam, sai na tambayi manzon Allah an fadliha, annabi gaya mun falalan salatul fati. Wa ya faɗa?
Shehu Tijjani ne ko annabi? Annabi Muhammadu ne ya gaya wa Shehu Tijjani. Fa akhbarani awwalan, annabi sai ya ban labari daga farko, bi annal marratal wahida, salatul fatihi kafa ɗaya, ta'adilu minal qur'ani sitta marratin, zaka samu ladan karanta alqur'ani so 6,000. In jiwa? In ji annabi Muhammadu. Annabi Muhammadun da ya faɗi wannan shi ya faɗi wannan. In ka ƙaryata ka ce baka yadda ba, sai mu yi maka murna mu ce congratulations, Sheikh Masussuka ya samu ƙarin kwastoma. Eh, ba shi kaɗai ashe yake ƙaryata annabi ba, har da ku. Sai mu ce su ɗan gungu sun samu ƙarin kwastoma. Amarani sallallahu alaihi wasallam bin rujula, ya bani ya ce min ga abin. Sannan Shehu Tijjani ya ci gaba har ƙarshe yake cewa wa minal qur'ani sittata alafi marra, karanta salatul fati kafa ɗaya zaka samu lada wanda zaka samu in ka karanta alqur'ani so 6,000. Tafaddal, wa ya faɗa? Shehu Tijjani ko annabi? Annabi Muhammadu. To kun san muna bin su gida gida, muna bin su gida gida, kuma muna son mu dinga ba su haƙi. Zai ci a to Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu gashi, ko kalli nan, ya za a yi, ta ina ya ga annabi, a ina ya ga manzon Allah? Ba saɗi da manzon Allah ba, baka yadda ana ganin annabi ba. Rashin ganin Shehu Tijjani dan bai ga annabi ba ne kake cewa baka yadda da wannan maganan ba. Ina da ya ga manzon Allah zaka ce ka yadda. To biyo ka ga maka wani bayani yar gwari gwari, in kai jaki ne bari ka gane. Abul Abbas Sheikh Ahmad Tijani radiyallahu ta'ala anhu an haife shi a shekara hijira tana 1150, duk da shi na ga bai iya rubuta 1150 din ba ma. An haifi Shehu Tijjani shekara 1150 hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shehu Tijjani a wannan a rayuwa ta irin halin duniya, ba rayuwar lokacin manzon Allah yana barzakhu ba, ya ga ya zamani da annabi, bai zamani da shi ba. Wannan dalilin ne yasa kace ba za ka karɓa ba. To malaman hadisi, bari in baka misali da malamai uku. Al-Imam al-Bukhari, wanda littafinsa shine asahul kutubi ba'da al-Qur'ani, littafinsa shine yafi kowane littafi inganci bayan al-Qur'ani. Abu Abdullah Muhammad ibn Isma'il al-Bukhari an haife shi hijira tana 194, 194, ya rasu hijira tana 256. Tsakanin al-Imam al-Bukhari da ai tsakanin aihuwan al-Imam al-Bukhari da manzon Allah shekara 184, in ka cire goman hijira da manzon Allah ya hijira daga Makka zuwa Madina, in ka cire wannan goman a cikin wannan shekaran, zaka ga an haifi al-Imam al-Bukhari bayan manzon Allah da shekara 184. Tambaya shine, wanda ya zo bayan manzon Allah da shekara 184 ya ga Annabi Muhammadu? Bai ga manzon Allah ba. To ya aka yi abin da ka kore wa Shehu Tijjani bai ga Annabi Muhammadu ba, shi ma al-Imam al-Bukhari bai ga manzon Allah ba, sai yaya ɗaya suke da Shehu Tijjani? Al-Imam al-Bukhari bayan bai ga Annabi ba, bai ga sahabi ba, bai ga tabi'i ba, kai bai ga atba'u tabi'ina ba ma. Dan al-Imam al-Bukhari tsakaninsa da Imam Malik kusan shekara 13 ne. Bayan rasuwan Imam Malik da shekara 13 aka haifi, ko wani shekara 10 aka haifi al-Imam al-Bukhari. Al-Imam Malik kuma atba'u tabi'ina ne, bai ma ga Imam Malik ba. Imam Malik bai ga sahabi ba, to shi ma al-Imam al-Bukhari bai ga annabi ba. Dan me ka yadda da al-Imam al-Bukhari in dai dan rashin rayuwa da manzon Allah ne yasa ka juya wa Shehu Tijjani baya? To ka watsar da al-Imam al-Bukhari. Shi ma abin da yayi cewa yayi daga wane, daga wane, daga wane, daga wane, daga wane har zuwa kan wane, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce. Ashe in dan rashin ganin annabi ne, Imam al-Bukhari ma ka watsar masa. Na biyu, Abu Abdullah Muhammad bin Isma'ila Abul Hussein Muslim bin al-Hajjaj an-Naisaburi, al-Imam Muslim, bayan littafin Sahih al-Bukhari ba sai Sahih Muslim ba. Yaushe aka haife shi? Hijira tana 206, ya rasu a 261. Shi ma ya ga Annabi Muhammadu? Bai ga Annabi Muhammadu ba. Dan me kake aiki da nashi? Wannan hadisin da muka rawaito na al-Imam Tirmizi, Abu Isa Muhammad ibn Isa Tirmizi, an haife shi hijiran manzon Allah bayan wafatin hijiran manzon Allah 209. In ka ga dama ka ce an haife shi kenan bayan rasuwan manzon Allah da shekara 199 aka haifi al-Imam Tirmizi. Dukkan su ba su ga manzon Allah ba. In ka ce Shehu Tijjani bai ga annabi ba, su ma ba su ga annabi ba. In ganin annabi ne yasa kake yi kaiwa wannan hari. In kuma kace a'a, to ai su sun ga wane, sun ga wane, sun ga wane, sun karɓa har zuwa kan annabi, sai mu ce alhamdulillah, ashe hanyar Shehu Tijjani ma tafi ƙarfi. Mushkilan shine ana ganin annabi, mun tabbatar baka isa ka kore ba. Mun tabbatar da ana ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, baka isa ka kore ba.
Mun tabbatar. Dan haka Shehu Tijjani ya ga Annabi Muhammadu. Kaga riwayar wajen Shehu Tijjani ma mu a wajen mu tafi ƙarfi sama da wannan, saboda wannan akwai chain of narration daga wane, daga wane, daga wane. Shi kuma Shehu Tijjani daga shi sai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam. Jakin kuma ko ka gane? Jakin kuma su dabban gane, ko ka gane? Ko ka gane? Ko ka gane ko da saura? Dan haka in dan rashin ganin manzon Allah ne, duk cikin malaman hadisi, Bukhari, Muslim ɗin, Tirmidhin, kaf ba wanda ya ga annabi. Kowa cewa yake daga wane na ji wane ya ce, wane shi ma ya ji wane, wane shi ma ya ji wane, har suka dire kan annabi. In kuma kace to a wannan ya ka'idan ilimin musulunci, an tan dama ilimin mustalahil hadisi, an san musulunci ya yadda da wannan ilimin, sai mu ce maka haka na ganin Annabi Muhammadu da Shehu Tijjani yayi, shi ma ya tabbata ana ganin annabi, in ji malaman da ba Tijjanawa ba, wanda tun kafin zuwan Shehu Tijjani. Kankat Ibnu Taymiyya ya hakaito cikin Majmu'ul Fatawa, a ra'ayinsa shi ba a ganin manzon Allah. Ibnu Taymiyya a ra'ayinsa ba a ganin annabi, amma ya hakaito ya ce ya san malamai da suke kan tafarkin manzon Allah, suke kan sunnar Annabi Muhammadu, ba su wasa da sunna, sun ce sun ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in ji Ibnu Taymiyya. Kaga tun kafin zuwan Maulan Abul Abbas Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. Ban san ko daƙiƙin gane ka gane karatun ba yanzu. Sannan kuma na kawo maka misalai, hadisin da na kawo maka cewa manzon Allah ya ce ranan kiyama ba wani bawa da zai zo da wani aiki mafi alkhairi sama da tasbihi, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tasbihi ya fi Qur'ani ne? Almaziyatu la taqtadi al-afdaliyya. Da manzon Allah ya ce a ƙarshen zamani za mu yi aikin alheri, aikin mu ɗaya yana daidai da aikin sahabbai 50, yana nufin mun fi sahabbai ne? Kaga an ce aikin ka fa ɗaya yana daidai da aikin sahabbai 50, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma baka fi sahabbai ba. To menene dan an ce Salatul Fati tana da la karanta ta ɗaya yana da ladan saukan Qur'ani 6,000? In ka gane cewa aikinka yana daidai da aikin sahabbai 50 kuma baka fi sahabbai ba, to ka fahimci Salatul Fati in an ce kafa ɗaya tana da ladan saukan Qur'ani 6,000, ba ana nufin Salatul Fati ta fi Qur'ani ba. Jakin kuma su ka gane ko har yanzu da saura? Jakin kuma su ka gane? To yanzu misali, ai gashi muna bin ku gida gida, bari mu ƙara abin nan a zo. In jakin kuma su bai gane ba, to shikenan, duk mu bar wannan magana. Yanzu abin da muke so, tunda a saurara a jiyo ni kai, tunda mun yi maka bayani, ina kai cewa kake kana kishi Alqur'ani, a ina manzon Allah ya ce wa Shehu Tijjani? Shine maganan. A ina manzon Allah ya ce wa Shehu Tijjani Salatul Fatihi kafa ɗaya tana daidai ta samu ladan Alqur'ani sauka 6,000? Ina manzon Allah ya faɗa? Muka ce maka annabi ne ya gaya masa, kake tambayan a ina annabi ya faɗa. Ina annabi ya faɗa? Ya gaya wa Shehu Tijjani. Ina maganan take? A cikin Jawahirul Ma'ani. Kaman yanda wancan abin da muka rawaito maka Tirmidhi ne ya faɗa. Tirmidhi ba littafi ba ne, Jawahirul Ma'ani ma littafi ne, anan annabi ya faɗa. Ka yadda da wancan, baka yadda da wannan ba, wannan damuwanka ne, mu duka mun yadda da su. Ka fahimta? To yanzu tunda ana tambayan a ina manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, to ga allo a haska mana. Kuma ai nafsin tambaya dan mu gane kishin ku da Qur'ani, za mu tambaye ku. Ibnu Taymiyya, haka haska. Ibnu Taymiyya cikin Majmu'ul Fatawa, mujalladi na 6, juz'i na 11, shafi na 228. In ƙara maimaitawa, Ibnu Taymiyya, Majmu'ul Fatawa, mujalladi na 6, juz'i na 11, shafi na 228. Ga abin da Ibnu Taymiyya ya faɗa, yayi dogon magana, samarin khulasan maganansa gashi. Wa kadhalika dhikiru, Ibnu Taymiyya ya ce haka zikiri, wa du'a, da addu'a, fit dawafi, da zaka yi shi a cikin dawafi, kai addu'a kowace irin addu'a lokacin da kake dawafi, wa Arafa, da addu'an da zaka yi shi lokacin tsayuwan Arafa, wa nahawihima, da wasu lokuta da wasu guraren da ba dawafi ba, ba Arafa ba. Ibnu Taymiyya ya ce zikirin da zaka yi a waɗannan guraren afdalu min qira'atil Qur'ani, dukkan su sun fi Qur'ani, sun fi karatun Qur'ani. Jamil jiddan. Shehu Tijjani ya ce Salatul Fatihi kafa ɗaya in ka karanta ta zaka samu ladan saukan Qur'ani 6,000, kuka yi ca. To da Ibnu Taymiyya kuka ce a ina annabi ya faɗa? To da Ibnu Taymiyya ya ce wa kadhalika dhikru wad du'a fit dawafi wa arafata wa nahwihima, Waɗannan addu'a da zikiri lokacin ɗawafi da lokacin Arfa da wasu guraren da ba su ba, afdalu min qira'atil qur'ani, dukkan su sun fi alqur'ani. Muna neman a kawo mana hadisi daga manzon Allah yanda manzon Allah ya ce da zikiri da addu'a a lokacin ɗawafi da Arfa sun fi alqur'ani. A kawo. Yanda kace Shehu Tijjani a baka wancan, ba mu a nan gurin. Sannan kuma kar a mance shi Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu babu gurin da ya ce salatul fatihi afdalu min alqur'ani. Salatul fatihi, yanda Shehu Tijjani ya ce salatul fatihi tafdulul qur'ana ko afdalu min alqur'ani, babu ko? To shi Ibnu Taymiyya da ya ce da zikiri da addu'a a lokacin dawafi da tsayuwan Arfa da wani lokaci da wani guri da ba su ba, ya ce duk sun fi karatun qur'ani, sun fi qur'ani. A kawo mana hadisi daga annabi dan mu gane da gaske kake, bakin munafiki, wawa gaudi wanda baka san me kake ba. Kawo gurin. Guri na ɗaya, guri na biyu, wa kadhalika al-adhkarul mashru'a. Ibnu Taymiyya ya ce haka zikirai mashru'ai wanda aka shar'anta su, mithlu misalin ma yuqalu inda sama'in nida'i, irin zikirin da zaka faɗa in ka ji kiran sallah, inda sama'in nida'i, in ka ji kiran sallah, wa dukhulil masjidi, da zikirin da zaka faɗa in zaka shiga masallaci, wal manzili, da zikirin da zaka faɗa, addu'ar da zaka yi in zaka shiga gida, wal khuruji minhuma, da zikirin da zaka yi in zaka fita daga masallaci ko daga gida, wa inda sama'id diki wal humuri, da zikiri da addu'ar da zaka yi ta lokacin da ka ji zakara yayi cara ko ka ji jaki yayi kuka, yarhamukumullah, wa nahwi zalika, da wasu zikiri makamantan waɗannan, afdalu min qira'atil qur'ani fi hadhihi al-mawadi. Duka waɗannan zikiran sun fi alqur'ani a wannan gurin. Allahu akbar. Jamil jiddan. Ina dai yanda kuke ce shi a kawo muku ko kun ga a nan Shehu Tijjani da Ibn Taymiyyah suna da bambanci. Shi Shehu Tijjani wa ya ce ya gaya masa? Annabi Muhammadu ko? To shi Ibn Taymiyyah wani ƙato ne ya ce masa zikiri in ka ji zakara yayi cara, addu'ar da zaka yi in ka ji jaki yayi kuka, addu'ar da zaka yi sun fi Qur'ani? Waye ya gaya wa Ibn Taymiyyah? In daga annabi ne, karanto hadisin yanda manzon Allah ya ce addu'a'u inda sama'id diki wa sama'il humuri wa nahwi zalika afdalu min qira'atil qur'ani. Kawo yanda annabi ya ce addu'ar da zaka yi in ka ji zakara ko ka ji jaki sun fi karatun Qur'ani. Kawo gurin, kawo, ku kawo, ku kawo, a kawo. Duk wani wanda zai yi wata magana, to ga gurin magana. In an isa a kawo, a kawo, a kawo. Yawwa, a kawo. Ba ilimi ba hauka ba ne, ba san zuciya ba ne. Ga Ibn Taymiyya ya faɗa addu'ar da zaka yi in ka ji kiran sallah ko shiga masallaci ko shiga gida ko fita daga masallaci ko fita daga gida, ko in ka ji zakara yayi cara ko in ka ji jaki yayi kuka, sun fi Qur'ani. Kawo gurin da annabi ya ce addu'a in ka karanta addu'a in ka ji zakara yayi kuka, wannan addu'an ko da annabi ya koyar din, ko da annabi ya koyar da in ka ji kukan jakin, mun ji ya koyar, amma a ina ya ce faɗan addu'an a lokacin sun fi Ƙur'ani? A ina annabi ya faɗa? Ku kawo. In ba ku faɗa ba, ga Ibnu Taymiyya ya fifita addu'an kukan jaki da addu'an kukan zakara akan Ƙur'ani. Ku kawo. Guri na biyu, Ibnu Taymiyya ya ci gaba bayan a karatu yana magana akan salikai masu ibada, ya ce fa iza aqbalu ala dhikri, in suka ajiye Ƙur'ani suka fuskanci yin zikiri, su ajiye Ƙur'ani su fuskanci zikiri, a atahumuz zikiru min al-imani, zikirin sai ya ba su imanin da ma yajiduna halawatahu wa ladzatahu, za su ji gardin imanin da zaƙin imanin. Fayakunu zikiru anfa'a lahum, zikirin sai ya zamanto ya fi musu amfani hina idin, a wannan lokacin, min qira'atin la yafhamunaha, game da alqur'anin da suke karantawa ba su san me suke karantawa ba. Ibnu Taymiyya ya ce akwai mutanen da za su karanta zikiri, zikiri yafi alqur'ani amfani. A ina annabi ya ce za a samu wasu mutane su yi zikiri, zikiri zai fi ba su imani sama da alqur'ani? Kawo gurin, simple, ina ba wani wahala. Kuna ganin ai kamar taba mu sauƙi ne. Ga Ibnu Taymiyya, a ina manzan Allah ya ce ga wasu mutane za su zo wanda imaninsu bai yi ƙarfi ba, su yi zikiri ya fi su karanta alƙur'ani? Kawo gurin. Magana ta gare na jakin kuma su daƙiƙin gane ka ji karatu haka ake yi. Shi Shehu Tijjani da kuka ce mu kawo, mun kawo. Wa ya gaya masa? Annabi Muhammadu, da juz'i da shafi mun faɗa cikin Jawahirul Ma'ani. Baka yadda ba, wannan damuwanka. Baka yadda annabi ya gaya masa ba, muna nan da su Shek Masussuka, ba su yadda annabi ma yana faɗan magana ba, ba su yadda da hadisan annabi ba. Sai mu taya kamar na su Masussuka sun samu customers.
An fahimci wannan da kyau? To jakin kuma sai mu je. To sai mu dawo yanzu. Ga wata ƙadiyya, bari ka ga yadda ake caja ilimi ba irin ka ba. A Sheikh Ahmad Tijani radiyallahu anhu, yanzu shi ma Ibn Taymiyyah za mu saurara, za mu ji yanda aka ce ga manzo Allah ya faɗi wannan abin da Ibn Taymiyyah ya faɗa din. A Sheikh Ahmad Tijani radiyallahu anhu, Sheikh Tijani radiyallahu ta'ala anhu talaqa minan nabiy sallallahu alaihi wa sallam. Sheikh Tijani ya karɓi wannan jawabin na cewan salatul fati kafa ɗaya zaka samu lada na karanta Qur'ani sau 6,000. Daga ina Sheikh Tijani ya karɓa? Minan nabi sallallahu alaihi wasallam, daga manzon Allah. Haka kuma kama kana Ibn Taymiyyah yadda ittalaqi minhu sallallahu alaihi wasallam, kaman yadda Ibn Taymiyyah shi ma yake da'awan yana karɓan abu da annabi, daga annabi. To a nan za su ce, ah, Shehu Tijjani bai rayu da manzon Allah ba, ya za a ce ya karɓi abu daga manzon Allah? In abu zai daga annabi a kawo mana ta hanyar riwaya daga wane daga wane daga wane, Bukhari ne ko Muslim ne ko Tirmizi, a ce mana manzon Allah ya ce, shine za mu yadda da shi ko? To bari mu ga Ibn Taymiyyah shi ma yana karɓan abu daga annabi kai tsaye ba tare da ta hanyar riwaya ba. Bari mu gani, gashi gashi gashi, za mu gani yanzu. To shi Shehu Tijjani, meye dalilin cewa Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu zai iya ganin Annabi Muhammadu? Meye dalili? Meye dalili cewa Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu zai iya ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Rawal Bukhari, al-Imam al-Bukhari ya rawaito mana. Me ka rawaito ya Imam al-A'immati, ya Maulana al-Imam al-Bukhari radiyallahu anka? Me ka rawaito? Ya rawaito mana da hadisi har ya kawo isnadi ya tike kan Abu Huraira, an Abi Huraira radiyallahu anhu, hadisi daga Abu Huraira. Qala Abu Huraira ya ce, sami'tu nabiyya sallallahu alaihi wa sallam yaqulu, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana cewa, marra'ani fil manami, duk wanda ya ganna a cikin baccinsa, Allah ka sa mu ga Annabi Muhammadu a cikin baccinmu da zahiri, albarka Annabi. Marra'ani fil manami, duk wanda ya ganna a cikin baccinsa, manzo Allah ya ce ina masa albishir, fasayarani fil yaqazati, ya kwantar da hankalinsa, a nan rayuwar duniya zai ganni ido da ido. Wala ya tamassalu shaytanu bi, shaiɗan baya iya kwatanta na a cikin mafarki. Kaga wani ya ce maka shaiɗan ne ya zo maka ya ce shi annabi ne, annabi ya ce shaiɗan bai isa ba. Wala ya tamassalu shaytanu bi, shaiɗan baya iya kwatanta na. Annabi ya ce in ka ganni a bacci za ka ganni fili ya kazati, a faɗake. Ashe ana ganin manzo Allah a faɗake. Duk tawilin da zaka yi, fili ya kazata ana nufin za a ga manzon Allah a lahira ido da ido. A lahira, to a lahira me maziyan ganin annabi a lahira ido da ido? Kowa ma zai ga annabi ido da ido, kowa, da shaidanu da aljanu da mutane da yan kaza. A nan duniya ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam maziyar take. Kuma har yanzu fa ku tuna yan uwa, ban caji mas'alar ganin annabi yanda ya kamata ba tukunna. Ina nuna musu ne za a iya ganin matacce, nake kawo musu su Ibnu Taymiya. Har yanzu mas'alar ban gatsa ta ba, tana nan tukunna, gatsa ta yana gaba, za ku sha karatu. To ga annabi ya ce wanda ya ganni a mafarki zai ganni ido da ido. Allahu akbar. Annabi ne ya gaya mana ya ce za a gan shi ido da ido. Kana da wani hujjar da zaka ce Shehu Tijjani ba zai gan shi ba? Dan haka da Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu ya ce ya ga manzon Allah, annabi ya ce masa ya riƙe salatul fati ido da ido. Ana ganin annabi bai rayu da annabi ba. Bukhari ne ya rawaito, annabi ya ce in ka gan shi a bacci zaka gan shi a faɗake. Sai yaya? Wannan kenan ko? To sai ganin da Ibnu Taymiya yayi wa annabi. Ibnu Taymiya, ga Ibnu al-Qayyim, ko kalla Ibnu al-Qayyim cikin littafin nan Ilamul Muwaqqi'in, Ibnu Qayyim al-Jawziyya, Ilamul Muwaqqi'in an Rabbil Alamin. Kaga Ibnu al-Qayyim shine babban almajirin Ibnu Taymiya, wanda malamai suke cewa saboda tsaban bin Ibnu Taymiya ma atba'u li shaykhihi min zillihi. Ibnu Taymiya ya Ibnu al-Qayyim ya fi inuwar Ibnu Taymiya bin Ibnu Taymiya. Zunzurutun yanda Ibnu al-Qayyim yake taki baya bin manzon Allah haka. Yanda yake bin Ibnu Taymiya ya fi yanda inuwar Ibnu Taymiya take bin Ibnu Taymiya. Atba'u li shaykhihi min zillihi kenan. To ga Ibnu al-Qayyim, Ilamul Muwaqqi'in an Rabbil Alamin, juz'i na 3, shafi na 300 daidai. Bari ku ji shi ma Ibnu Taymiya yana karbowa daga annabi. Wa qala shaykhuna, ya ce shehin su, babban shehin su ya ce, waye kenan? Ibnu Taymiya ya ce kana yushkilu alayya, Ahyanan halu man usalli alaihi aljanaiz. Ibnu Taymiyya ya ce in na zo zan yi wa wani sallan gawa, zan yi sallan jana'iza, sai in shiga cikin damuwa, in shiga cikin ruɗu, in ce wannan shin ya kamata in mai sallah ko bai kamata in mai sallah, in yi sallah akan gawansa ba? Ana ji da kyau. Ibnu Taymiyya ya ce hal huwa mu'min, wanda zan masa sallan nan mumini ne, an munafiq, ko munafiki ne? Yace fara'aitu Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallama fil manami, ya ce sai na ga Annabi Muhammadu a bacci na. Fasa'altuhu an masaila adidatin, na tambayi manzon Allah akan mas'aloli da yawa. Minha, daga cikin mas'alolin, hadhihi mas'ala, akan wannan mas'alar na cewa ya kamata in yi masa sallah ko bai kamata in yi masa sallah ba. Faqala, sai Annabi ya ce wa Ibnu Taymiyya, aha, ka gani ko Ibnu Taymiyya ya karɓo abu daga Annabi, ya ce fasa'altuhu, na tambayi Annabi an masaila adidatin, akan mas'aloli da yawa ya tambayi Annabi. Shehu Tijjani ne kadai yake karɓar abu daga Annabi ko har da Ibnu Taymiyya, har da Ibnu Taymiyya adidatin da yawa. Yace bayan adidatin ɗin nan, ya ce na tambayi Annabi har da mas'alan in na zo ina kokwantan zan yi wa mutum sallah, shin munafiki ne ko mutumin kirki ne? Faqala, sai Annabi ya ce masa, aha, kun ji yanda riwayarsa take daga Ibnu Taymiyya sai Annabi. Ibnu Taymiyya ya ce manzo Allah ya ce masa ya Ahmad ash-sharta ash-sharta, ya kai Ahmadu, ya Ahmadu sharta sharta, afwan, ya Ahmadu, maqtawul idafa suke kiran wannan yadin a Larabci ko, ya Ahmadu, ya Ahmadu, ash-sharta ash-sharta, ka dinga sa sharadi, au alliqi du'a bi sharti, ko ka alakanta addu'an naka da sharadi. In ka tsaya akan gawar, Annabi ya ce wa Ibnu Taymiyya, sai ka ce wannan gawan in mumina ce Allah ka ji kanta, in ba mumina ba ce Allah kai ka san yanda za ka yi da ita. To a nan kun san muna bin su gida gida, kun san daƙiƙai ne, jahilai ne, ba su da hankali, wawaye. Qad yaqulu ahaduhum, ɗayan su zai iya cewa ah, to da kace Ibnu Taymiyya ya karɓa daga Annabi, shi Shehu Tijjani ai cewa kuka ga ya ga Annabi ido da ido, shi kuma Ibnu Taymiyya kuka ce a mafarki ya ga Annabi. To barka ji, daƙiƙi jahili dabba, zo ka saurara ka ji. In ganin Annabi a mafarki da ganin sa a zahiri ba su da bambanci, duka ɗaya ne. Kad yaqulu ahaduhum fil hadha fil manami, ai a mafarki Ibnu Taymiyya ya ga Annabi. Idan aqulu lahu, to sai in ce masa mai faɗan haka, hunaka riwayatun inda al-imami Muslim. To akwai riwaya a gurin al-imamu Muslim, akwai riwaya a gurin al-imamu Bukhari da al-imamu Muslim, inda al-imamaini duka, da Bukhari da Muslim duk sun rawaito wannan riwayan. Ya qulu fi hal Mustafa sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man ra'ani fil manami, wanda ya ganna a cikin bacci, yanda Ibnu Taymiyya ya ga Annabi ɗin nan, manzo Allah ya ce a riwayan Bukhari da Muslim, ya ce a riwaya ta farko na wajen Muslim, faka anna ma ra'ani, ai kai ka ce ya ganni ido da ido ne. A riwayan wannan Muslim faka anna ma ra'ani, iya Muslim kawai. Amma a gurin Bukhari da Muslim, wanda suka yi ittifaki akai, kaga shine mafi girman magana bayan Alqur'ani ko, sai Annabi ya ce faqadara alhaqqa, in ka ganni a mafarki kaga gaskiya. Yanda Shehu Tijjani ya ce ya ga manzo Allah ido da ido ya zama gaskiya, shi ma Ibnu Taymiyan in har ya ga annabin, ta tabbata ya ga Annabi, ya tambayi manzo Allah, to faqadara alhaqqa, ya ga gaskiya. Shi ma kaga ashe kar ka zo ka ce ai mafarki ne. Annabi ya ce faqadara alhaqqa, ƙaryata Annabi ka tafi wuta, duk dangala wandanka, duk yawan gemunka, dan balidi ya ƙaryata ka tafi wuta, ba ruwana. Annabi ya ce Ibnu Taymiyya da ya ce muku ya ga Annabi a mafarki, in ta tabbata ya ga Annabi, to faqadara alhaqqa, ya ga gaskiya. Dan haka Ibnu Taymiyya riwayar da ya karɓo daga Annabi, wannan riwayar na cewan ya tambayi Annabi mas'aloli da yawa, iri ɗaya da Shehu Tijjani da ya ce ya karɓi Salatul Fati a gurin Annabi. In ka ƙaryata Shehu Tijjani, ƙaryata Ibnu Taymiyya, duk tsiyarka, duk tsiyarka, karatu ya fita, sai ka haƙura ka bar mu. A fahimci wannan jakin kuma su daƙiƙin Ghana. Ga abin da ya faɗa, muna tare yan uwa. To bari ku ji. Yanzu saboda yau karatun mun nawa bana so yayi tsayi, bana so yayi tsayi saboda iya bidiyon da na gani kenan. A yanzu mun tabbatar da abubuwa guda biyu zuwa uku. Mun tabbatar da wa ya gaya wa Shehu Tijjani batun Salatul Fati manzan Allah ne. In baka yadda ba, masussuka masu masussuka sun ce ba su yadda da hadisai ba, da kai da su duka ɗaya ne. Waze da aka su masussuka ma su ji da kyau su ce a ashe ba mu kaɗai muke ƙaryata cewa an karɓo daga Annabi ba, ƴan izala kuma kun ƙaryata Shehu Tijjani ya karɓo daga Annabi, kaga duk kun zama ɗaya.
Da kai da su raina musu kai kake cewa sun ƙaryata annabi, kai ma gashi kana ƙaryata annabi ta kan Shehu Tijjani. A fahimci wannan da kyau. Sannan bayan wannan cewan Salatul Fati ta fi Qur'ani, shine muka ce ga Ibnu Taymiyya da kuka ce a ina manzo Allah ya gaya wa Shehu Tijjani. Shi Ibnu Taymiyya da ya ce addu'an jin kukan jaki ya fi karatun Qur'ani, ku kawo daga annabi. Muna tare. Shi Shehu Tijjani me dalilin sa na ganin annabi? Al-Imamu Muslim da al-Imamu Al-Bukhari suka rawaito mana man ra'ani fil manami fa sayarani fil yaqazati, wanda ya ganna a mafarki zai ganna kuru-kuru, in ji annabi. Shehu Tijjani ya fita radiyallahu ta'ala anhu, wala yatamassalu shaytanu bi, shaydan baya kama da ni sallallahu alaihi wasallam. In kaga annabi a kuru-kuru, a shaydan bai isa ba ko a mafarki ko a zahiri yayi kama da manzon Allah ya ce shi annabi ne. Ibnu Qayyim al-Jawziyya cikin I'lamul Muwaqqi'in an Rabbil Alamin juz'i na 3 shafi na 300 ya ce Ibnu Taymiyya yana karɓo sako daga annabi a cikin mafarki, ganin annabi a mafarki da ganin sa a zahiri. Manzon Allah a riwayar Bukhari da Muslim ya ce faqadar al-haqqa, duka ɗaya ne, gaskiya ne, baka isa ka ƙaryata annabi ba. Wannan ya fita. To mu dawo yanzu. Yanzu misali bari mu mayar musu da bashin da su suka karɓa. Yan uwa ana tare da ni? At-tahaddiyat, at-tahaddiyat, gashi mu ma muna challenging, gashi wanda za mu dan jefa muku wannan challenging din a cikin wannan karatun ne za mu mayar muku da wato bashi cikin aljihunku. Yan uwa ku fahimci nan da kyau, askoni in yi wannan bayanin domin yan uwa su fahimta. Waɗannan bayan Allah suna inkari wa Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu cewa ya ga Annabi Muhammadu ido da ido, Annabi Muhammadu ya bashi falalan Salatul Fati. Ina inkarin su kenan, inkarin su kenan. To Jamil, da ganin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam ido da ido, da wanda zai yi magana da Allah ya ji muryan Allah, tsakani da Allah wanne ne fatsari in ba akwai hatsari? Shi dai kaga ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ga hadisi, man ra'ani fil manami fa sayarani fil yaqazati, ga hadisi. To magana da Allah kuma a ji muryarsa da ku wahabiyya makiya manzon Allah kuka yadda da shi cewan za a yi magana da Allah a ji muryan Allah, shi kuma ina kuka samo shi? Ku kawo hadisi kamar yadda muka kawo cewan Shehu Tijjani ya ga annabi man ra'ani fil manami fa sayarani fil yaqazati, muna da hadisi. To magana da Allah cewan ka yi magana da Allah ku tattauna kai da Allah, ku kuma ina hadisi? Ba zai yiwu ba ka kafirta ni dan na ce Shehu Tijjani ya ga annabi, ko ka kafirta Shehu Tijjani a lokaci ɗaya kuma ka yadda malamin ka ya kawo kuna iya magana da Allah ku tattauna da shi. Mu dai mun sani muƙami ɗaya ne a cikin Alƙur'ani Allah ya ba wa Annabi Musa, daga Annabi Muhammadu sai Annabi Musa, wa kallama Allahu Musa taklima, Allah ya yi zance da Annabi Musa. Sai sa ma ake kiran Annabi Musa kalimullahi, mai magana da Allah. Haka manzo Allah yana zance da Allah. Jamil jiddan. To a hasko nan, qala Ibn Qayyim al-Jawziyya, Ibn Qayyim al-Jawziyya, qala Ibn Qayyim al-Jawziyya, Ibn al-Qayyim almajirin Ibn Taymiyyah yana da littafi mai suna Miftahu Daris Sa'ada a juz'i na 1 shafi na 287 ya ce wa haka ba'dul arifina. Kun ga mun ta maimaita musu wannan, amma yayi mun yi ta maimaitawa har sai kun ba da ansa. Wa haka ba'dul arifina, wasu daga cikin arifai bayan Allah ya hakaito mana, inji Ibn al-Qayyim, annahu qala, ya ce iftu fi lailatin mutiratin shadidatin zulmati, na yi dawafi cikin wani dare mai tsananin ruwa mai tsananin duhu, wa qad khalat dawafu, dawafin nan ya watse babu kowa a jikin Ka'aba, wa dabat nafsi, raina tayi daɗi tayi haske, fa waqaftu indal multazam, na tsaya a multazam jikin ɗakin tsakanin ƙofar Ka'aba da Alhajarul Aswad, wa da'autullaha, na yi ta addu'a ina roƙon Allah. Fa qultu, daga cikin addu'ar da na yi nace, Allahumma ya Ubangiji, isimni Allah ka kiyaye ni hatta la a asika, kar ya zamana na saba maka. Fa hatafa bi hatifun, ina cikin haka kawai sai na ji Allah ya mun magana, sai na ji muryan Allah, saboda kaga a ɗakin Ka'aba kawai ya ce yana zagawa, Ibn al-Qayyim ya kawai ya ce kawai sai ya ji muryan Allah. Anta tas'aluni al-isma, sai Allah ya ce wa mai addu'a, oh yanzu kai kake roƙona in kare ka kar ka saba mun, wa kullu ibadi yas'alunani al-isma, to wai me yasa da yawa daga cikin bayina sai su yi ta roƙon in kare su kar su saba mun? Allah fa yake gaya masa. Fa idza asamtuhum, To wai in na kare su ba za su saba min ba. Fa alaman atafaddalu, sai Allah ya ce masa, wai suna magana da Allah, Allah ya ce to wa zan kyautatawa, wali man aghfiru, wa zan gafartawa. Allah yana gaya wa wannan mutumin da yake roƙonsa, in ji Ibn al-Qayyim. Qala, sai mutumin ya ce fa baqitu lailati ila sabahi astaghfirullah. Yace haka na kwana tsawon wannan daren da na ji Allah ya mun wannan magana, ni da Allah muna magana, Allah ya ce me yasa kake roƙona? Yace haka na kwana ina ta cewa astaghfirullah astaghfirullah haya'an minhu, saboda ina jin kunyan Allah tabaraka wa ta'ala. Allahu akbar, Allahu akbar. Mun ce Shehu Tijjani ya ga annabi, ga hadisi kun ƙaryata, ko kuma gashi kuna magana da Allah, sai yaya kuma? Sai yaya gashi kuna magana da Allah, sai yaya? Da haka yan uwa, waɗannan mutanen gauɗaye ne, sokaye ne, ku rabu da su, ba su fahimci addini ba wallahi. Za su yi tabbatar da ku. Ya kai ba wahabiye mai dangalallen wando mai tsayin gemu, ka fahimci wannan. Ya ce wai mai tsayin gemu, sai ina tunawa da wani malamin su fa, ban da wahabiya malam sharrin da ya kai sharri. Suka ce wani malami, na san kun ga bidiyon yana yawo, ya ce wai in kuna tafiya a cikin sahara, in kuna tafiya a cikin sahara sai ya zama na abincinku ya ƙare, guzurinku ya ƙare, ku zama mayu. Kun san me ma'anan? Ko da yake bai ce ku zama mayun ba, amma dai ma'anan maganar sa kenan, ku zama mayu. To in abincinku ya ƙare, ku kama ɗaya da yake cikin ku jibgege, ku yanka shi. Yace sai ku yanka shi, sai ku cinye namansa. Banda maye, kai maye ne, maye ne kai, ka kama dan uwanka ka yanka. To don ku gane sharrin wabiyanci ma, sai ya ce to ai malamai ma wai sun ce, malamai ma sun ce in za ku kama dan uwanku ku yanka, ku lura da wanda bai da gemu, in kun kama shi sai ku yanka shi, sai ku cinye naman shi. Na ce ashe yanzu da tafiya za ta haɗa su wahabiyawa maƙiya annabi, a tafi da Dr. Jaki. Dr. Jaki da ya mutu, shike ne su tafi da shi, sai a kama Dr. in suka zo za su rasa wanda za su yanka, aka ce a yanka mara gemu, Dr. Jaki za su yanka, saboda Dr. Jaki bai da gemu. Sai dai shi kuma ba zai yi kitse ba, ba zai yi nama ba. Dr. Jaki ba zai yi kitse ba, ba zai yi nama ba. Zaka ga shi za su yanka. Allah ya sauke. Ka ci dan uwanka, ka yanka naman mutum ka ci. Ba ku tantance abubuwa yadda ya kamata. Sai ina tuna alƙali na mutumi na alƙali Abubakar Salihu ko Zaria. Ina gani wani ya ce masa wai malam, gaskiya malam na tsane ka, baka ajiye gemu ko wata magana makamancin haka. Sai ya ce a'a. Ba ya ce ni ma bawan Allah ina son gemun nan, ni shagiri ne. To kaga yanzu fa alƙali, da a ce kai ne fa irin tunanin mutanen naku, kaga ga ka gansame me za su samu kitse yanda baka da gemun nan, sun ji yunwa za su yanka ka, za su cinye ka. To amma dai da na ji ka ce kana addu'a Allah tabaraka wa ta'ala ya baka gemu, to Allah ya baka. Ka ce kana ƙauna, Allah ya baka, Allah ya baka, Allah ya yalwata maka shi. Yace in ji alƙali Zari, ya ce ni ba in Allah yadda na samu gemun nan za ku ga na hawo minbari ina ibadallah inna Allah ya'muru. Wahabiya manya, Allah ya sauƙi, Allah ya sauƙi. To bayan wannan yan uwa, kun ji tahaddi na ɗaya, to tahaddi na biyu, ina wannan littafin yake? Ga wannan littafin, masha Allah. Gashi Madarijus Salikina. Ina dosta? Bari mu dan goge, za mu ƙara musu karatu. Eh, dan ku gane, ku fahimci muna bin ku gida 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 gida. Wallahi gida gida. Muna bin ku gida gida. Muna bin ku gida gida wahabiya, gida gida. In Allah yadda za mu yi ta ganar da al'umman manzo Allah har sai sun gane. To, mun samu challenge na ɗaya, kuna magana da Allah. To, kuna inkarin ganin manzon Allah. Amma a lokaci ɗaya ga wata magana, ga Madarijus Saliki na gata. An ganta jajamar manzon Allah a mai mujalladi guda ɗaya. Shafi na 830. Shafi na 830. Muna tare? To ga wata ƙadiyya wanda za mu karanta sannan sai mu tambaye su. Ga abin da Ibn Qayyim al-Jawziya ya ce. Ja mun kujeran nan baya.
Ja mun kujera ba. Ka hasko allo sosai. Qala ibn Qayyim al-Jawziyya a littafinsa Madarij, ba sai na ƙarasa sunan littafin ba, a juzi'insa na biyu shafi na 100, ko mai juzi'i ɗaya ne wannan, shafi na 830. To masha Allah, to ku biyo ni ku ji mai Ibn al-Qayyim ya ce. Allah ya sa wa biya kuna kwafa, ku kwafa. Ga abin da yake faɗa, bari in sa muku koren maka. Yawwa, Bismillahir rahmanir rahim. Summa akhbara an-nasa wal umara'a sanata sanatayn taini, na'am, wa sab'ami'a wa sab'ami'a lamma taharrakat tatar. Ga abin da ya ce, ya ce me? Bari mai da shi bakin maka ya dan fi daɗi. Lamma taharrakat tatar wa qasadu shama Ibn Taymiyyah sai ya ce me? Anna ad-da'irata alaihim wal hadima, anna ad-da'irata alaihim wal hadima. Sai ya ce me? Wa anna adh-dhafra wan nasra lil muslimin, wa anna adh-dhafra wan nasra lil muslimin. Wa aqsama ala dhalika akthara min 70 yaminan. Subhanallah. Na'am, أكثر من 70 يمينا، فيقال له قل إن شاء الله. قل إن شاء الله. فيقول إن شاء الله تحقيقا. فيقول إن شاء الله تحقيقا لا تعليقا. لا تعليقا. سمعته يقول ذلك. ها؟ قال: فلما أكثروا علي، فلما Aksaru alayya. Qultu la tukthiru. Sarkin girman kai. Qultu la tukthiru. Kataba Allahu fil lawhil mahfuz. Ke me yasa Allah yake rawa ne? Shi ma Allah baya son a rubuta mai sunan Ibn Taymiyyah. Kataba Allahu fil lawhil mahfuz annahum mahzumuna fi hadhihi karra. Ta ko iya nan ma mu tsaya saboda kar yayi yawa. Allah ya sa suna kwafa. Eh, wa biya Allah ya sa kuna kwafa. Dawo min da wannan. Dawo min da kujera. Allah ya sa kuna kwafa. Allah ya sa kuna kwafa. Allah ya sa kuna kwafa. Domin wannan abin yana da kyau ƴan uwa. Ga abin da Ibn Taymiyyah ya ce. Domin abin da ya sa ƴan uwa ku fahimci waɗannan mutanen ba mutane ba ne waɗanda suke da imani, haskanan ba mutane ba ne waɗanda suke da imani masu son gaskiya. Mutane ne masu son gardama, masu son musu, masu son su nuna cewan su ba wanda ya isa ya gaya musu in dai abu bai yi daidai da son zuciyansu ba. In dai abu bai yi daidai da son zuciyansu ba. To ku kalli ƴan uwa, ina so da Allah ku haɗa, ina so ku kalli wannan ayar ta cikin suratul Kahfi da Allah yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wala taqulanna sallallahu alaihi wasallam, wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika gada. Inni fa'ilun dhalika gada illa an yasha Allah. Illa an yasha Allah. Wazkur rabbaka idza nasit, har zuwa ƙarshen aya. To ƴan uwa, dala ku kalli wannan Madarijus Salikina na Ibn Qayyim al-Jawziyya, juz'i na 1, mai irin nawa mai juz'i guda 1, shafi na 830, yake cewa kai da kake cewa ganin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam baka yadda da shi ba, baka yadda da ganin manzon Allah ba, in an ce an ga annabi, to da ganin annabi da kuke ɗauka an yi ƙarya, da wanda shi yake yi wa Allah gatsali yake kallon lauhul mahfuz, an ce Shehu Tijjani ya ga annabi kun ce ba ku yadda ba, to ya aka yi shi kuma Ibn Taymiyyah kuna da dalili ko da wani hadisi, tunda mu mun samu hadisi daga Sahih Bukhari da Sahih Muslim na cewa za a iya ganin annabi kuru-kuru, wanda yayi wani tawili tawilin sa ne, annabi dai ya faɗa haka ne, muna da madogara. To shi Ibnu Taymiyyah ina kuka samo shi kuma yana kallon Allahul Mahfuz? Gashi summa akbaran nasa, summa akbaran nasa. Ibn al-Qayyim ya ce sai ya ba wa mutane labari wal umara da sarakuna sanatasnataini wa sab'ami'a lamma taharrakat tatar, a shekara ta 702 lokacin da tattar, wannan tatar din an san su lokacin da suka zo suka dumfaro wa ƙasar Sham, suka dumfaro ƙasan Sham za su yaƙi garin Sham. Ibn al-Qayyim sai ya ba wa mutane labari. Na farko sai ya yi da'awan sanin gaibu, ya ce annad da'irata alaihim wal hazimata, ya ce rugujewa da rushewa ya tabbata akan wannan rundunan da suka zo za su yaƙi garin Sham din. Yace wa anna zafara wan nasara, cin sa'a da cin nasara lil muslimina na musulmai ne.
To duk ba a nan iskalin take ba. Wa aqsama, Ibnu Taymiyya ya dinga zabga rantsuwa, yana ta rantsuwa ala zalika akan abin da ya faɗa cewa musulmai ne za su yi nasara. Sai da ya rantse aksara min 70 yaminan, sai da ya rantse fiye da rantsuwa so 70. Jama'a ku ji wannan magana, rantsuwa so 70 sai da ya rantse. Kuma kun san menene manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa akan rantsuwa? Ai Annabi sallallahu alaihi wasallam yana musulmi ya dinga yin rantsuwa. Ibnu Taymiyya ya dinga kaftaro rantsuwa, he da ya kafta rantsuwa so 70 akan abin da bai da tabbas cewa su wane ne za su yi nasara. Wannan yana hannun Allah. Yau da Shehu Tijjani ne ya fito ya faɗi wannan, ƙarya ne, bai san gaibu ba, ya aka yi wannan abin kaza. Sai ga Ibnu Taymiyya akan abin da bai sani ba zai faru nan gaba ya dinga rantsuwa har so 70. Fa yuqalu lahu, da su mutanen suka ji Ibnu Taymiyya yana ta kafta rantsuwa, suka ɗora hannu akai suna mamaki, malami da ake ganin sa malami ba jahili ba ya dinga irin wannan abin. Sai a ce wa Ibnu Taymiyya, habba malam Ibnu Taymiyya, rantsuwan nan yayi yawa, kul ka dinga cewa insha Allahu musulmai za su yi nasara, amma ka ce insha Allahu. Fa yaqulu insha Allahu. Da mutane suka dage mai, Ibnu Taymiyya ka ce insha Allahu, Ibnu Taymiyya sai ya ce to na ce insha Allahu musulmai za su yi nasara ta haƙiƙan. Kun ji rashin kunya, dole kawai sai ma sun yi nasara, na tabbatar muku su za su yi nasara. Karfa kumance an yi yaƙi da Annabi Muhammadu da kafirai da sahabban manzan Allah. Annabi Muhammadu yana cikin sahabbai tare sallallahu alaihi wasallam suka yi yaƙi. Amma tambayi yaƙin Uhudu irin wahalan da musulmai suka sha. A nan sahabban manzan Allah har aka samu irin su Sayyidu Shahada, Sayyiduna Hamza, duk a nan suka rasu. Annabi fa na cikin su, Annabi na cikin su, amma Allah ya yi musu wanne wa sahabban manzon Allah wannan jarrabawan. To kai Ibnu Taymiyya ba koman komai ba, kawai ka dinga rantsuwa dole musulmai su yi nasara, kuma a ce ka ce insha Allah. Da ka tashi cewa insha Allah sai ka ce ta haƙiƙan, dole kawai sai Allah ya maka yanda kake so. La ta'aliqan, ban allaka abin da insha Allah ba, shine ma'anar la ta'aliqan. Ban allaka wannan abin da insha Allah ba, ma'ana na ce insha Allah amma ba wai dan insha Allah ne za a yi nasara ba, kawai dole sai Allah ya mun yanda nake so. Allahu akbar, Allahu akbar. Kuna da wannan a littafin ku, kuna da wannan abin a littafin ku, kuna da wannan abin a littafin ku. Ga Ibnu Taymiyya ga abin da yake faɗa, ƴaƴan bayi. Gashi Ibnu Taymiyya ya ce, Ibnu al-Qayyim ya ce, bari ku ji, ya ce sami'tuhu, na ji Ibnu Taymiyya ya qulu zalika, yana faɗan haka, yana cewa dole Allah ya mai yanda yake so. Ƙala sai ya ce falamma aktharu alayya, da suka matsa suka takura min. Ibnu Taymiyya ya ce wai da mutane suka matsa masa kace insha Allah, suka takura masa. Qultu, Ibnu Taymiyya ya ce sai na ce musu la tuksiru, kai kar ku takura min, kar ku takura min, bazan ce insha Allah ba. Kataballahu fil lawhil mahfuz, Allah ya rubuta a allon lawhul mahfuz annahum mahzumuna fi hadhihi al-karra, waɗannan mutanen za su bushe a wannan karan. To kataballahu fil lawhil mahfuz, a ina ya leko Allahul mahfuz din? Kuna inkarin ganin annabi, malamin ku yana cewa ya hango lawhul mahfuz har Allah ya rubuta za su rushe, kuma ba su rushe din ba, Allah ya ƙaryata shi ya kunyata shi. Gashi kataballahu ta'ala fil lawhil mahfuz, malamin ka yana iya ganin Allahul mahfuz, kake inkari annabi ya ce za a gan shi, kake musu wa Shehu Tijjani ya ce ya ga annabi, malamin ka yana kallon Allahul mahfuz. Sannan yana da rashin kunyan ka ce insha Allah, ya ce ba zai ce insha Allah ba. Qur'ani cikin suratul Kafi yana gaya wa annabi wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun zalika gadan illa an yasha Allah. Ku ji fa me Allah ya ce manzo Allah, wala taqulanna, ga la annahiya, ga nunu taukidi as-saqila ba al-khafifa ba, wala taqulanna li shay'in, annabi kar ka yadda ka ce wani abu inni fa'ilun zalika gadan, ka ce gobe zan yi kaza, illa an yasha Allah, sai ka ce insha Allah. Shi kuma Ibnu Taymiyya aka ce ka ce insha Allah, ya ce la tuksiru, kar ku matsa min, bazan ce insha Allah ba. Allahu akbar. Mun ga dama a wannan abun mu kira shi bakin arne wallahi. Gashi annabi ana ce mai ka ce insha Allah, shi yana cewa ba zai ce insha Allah ba. To yaya abun yake? Da haka sai shi ma daga ciki sai a yi mana bayanin wannan bayanin.
Akwai magana a nan wanda zan batta ita ba sai na rubuta ta ba. Ababen tausayi miskinai, gonansu mai taki. Kun ga wannan littafin Al'uqudud Durriya, kun gan shi Al'uqudud Durriya. Kuma yanzu a cikin su babu wanda zai iya fitowa ya ce kai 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 Ibnu Taymiyya yayi arnanci a nan gurin. Ba wanda zai iya cewa Ibnu Taymiyya yayi arnanci. Dukkan su sun ɗauke shi ma'asumi ne, baya kuskure. Dukkan su abin da suke ɗauka Ibnu Taymiyya kenan. Ba za su iya cewa yayi arnanci, yayi wa Allah rashin kunya ba. To ga abin da suke faɗa nan a cikin Al'uqudud Durriya mai irin nawa. Ka duba wannan shafin na 271, zaka ga wani abun mamaki da suke faɗa cewan Ibnu Taymiyya, kun ga mu suna mana inkarin ganin annabi ko? Sai suka kawo wani mutum yana magana akan Ibnu Taymiyya, sai yake cewa fa shaykhukum ayyadakumullahu ta'ala, wannan shehin naku Allah ya karfafe ku, arifun bizalika, ya san hak bi ahkamillahi shar'iyya, ya san hukunce hukuncen Allah na shari'o'insa, arifun bi ahkamil qadariyyati, arifun bi ahkami asma'ihi wa sifatihi zatiyya. Sai ya ce gashi wa mislu hadha al-arifi, misalin irin wannan arifi Ibnu Taymiyya, qad yubsiru bi basiratihi tanazzul al-amri baina dabaqati samai wal ardi. Ibnu Taymiyya zai iya ganin yanda Allah yake saukar da al'amuransa tsakanin sammai da ƙasai. Ma'ana duk hukunce-hukunce da abubuwan da Allah ya zartar, zan azurta wani, zan talauta wani, zan raya wani, zan kashe wani, zan sawa wani rashin lafiya, zan ba wani rashin lafiya, zan ba wa wani imani, wani bai da kaza. Duk wannan hukunce-hukuncen Allah da Allah yake hukuntawa da suke sauka tsakanin sama da ƙasa, suka ce qad yubsiru bi basiratihi tanazzulal amri baina dabaqatis sama'i wal ardi, kama qala ta'ala Allahu alladhi khalaqa sab'a samawati wa min al-ardi mislahunna yatanazzalu al-amru bainahunna liya'lamu anna Allaha ala kulli shay'in qadir wa anna Allaha qad ahada bi kulli shay'in ilma. Wa qira'a li ta'lamu. Gata Ibnu Taymiyya yana kallon me yake sauka daga sama da ƙasa, sai ya ce kai fannasu yuhissuna bima yajri fi alami shahadati wa ha'ula'i bi basairihim shakhisatun ila al-ghaibi. In mutane suna kallon abin da yake kewaye da su a wannan duniyan, ga mutum a kusa da ni, ga wani a kusa da ni, da ido na ina gani. Sai ya ce wa ha'ula'i, kun ga waɗannan gogaye jajayen wuya irin su Ibnu Taymiyya, shakhisatun bi basairihim ila al-ghaibi, su basirarsu tana iya hango gaibu. Allahu akbar, ce annabi ya san gaibu. Kaji ƴaƴan bayi me za su ce maka? Gashi shakhisatun bi basairihim ila al-ghaibi yanzuruna ma tajril bihil aqdar. Ibnu Taymiyya suna kallon abin da kaddara ta hukunta zai samu wasu, duk suna iya gani kafin abin ya faru. Yash'uruna biha ahyanan inda tanazzuliha, kai wasu lokaci ma lokacin da kaddara take sauka Ibnu Taymiyya yakan sani. Misali kaman ka ce a makwabtansa su wane za su mutu, zai iya ji a ashe gobe wane zai mutu, gata yana iya ganin wannan. Wanda kuke inkarin an gan shi annabi da ya ce za a gan shi, wa kuke wa inkari? Shehu Tijjani. To ku fito ku yi mana bayani, ku fito ku yi mana bayani. Haka yan uwa, magana ta gaskiya, Allah salli ala sayyidina rasulillah, waɗannan mutanen ba su da hankali, wawaye ne. Annabi yayi gaskiya sallallahu alaihi wasallam da ya sifanta mutanen nan ya ce sufaha'ul ahlami, wawaye ne a tunani, ba su da wayo, dabbobi ne. Bayan rashin wayo kuma akwai rashin imani, saboda ba yanda za a yi gashi ana bayyana maka dalili, ana baka hujja, ana bayyana maka bayanai, amma zuciyarka tana ƙara kangarewa, tana ƙara samun juhudi, tana samun israri akan saban Allah. In banda ba wahabiye mai zuciyar shedan, ina za a yi haka? In banda ba wahabiye mai zuciyar shedan, a nuna maka abu ƙarara gashi nan amma ka ƙi. To yaya? Shehu Tijjani bai ga annabi ba, amma Ibn Taymiyyah yana ganin sa ya karbo abu daga annabi. Shehu Tijjani a wajen ka bai ga annabi ba, amma Ibn Taymiyyah yana iya kallon Allahul Mahfuz. A wajen ka Shehu Tijjani bai ga annabi ba, amma malaman ka suna kallon Allah, suna iya jin Allah kai su yi hira da shi. A wajen ka Shehu Tijjani bai ga annabi ba, amma Ibn Taymiyyah yana iya kallon duk kaddarar abin da Allah ya kaddara da suke saukowa tsakanin sama da ƙasa, yana iya gani. Wani irin zalunci ne wannan, wani irin addini ne? Ba ku kuma taɓa fitowa kun ce Ibn Taymiyyah ba akan daidai yake ba akan wannan abin.
In akwai wani guri da kuka rubuta kuka ce Ibn Taymiyyah ƙarya yake yi bai ga Lawul Mahfuz ba, ku kawo gurin yadda malaman ku suka rubuta. In akwai gurin da kuka rubuta kuka ce ƙarya ne ba wanda ya isa yi magana da Allah, ku ƙaryata Ibn al-Qayyim, ku kawo gurin. In akwai gurin da kuka rubuta kuka ce ƙarya ne Ibn Taymiyyah baya kallon abubuwan da suke sauka daga sama, ku kawo gurin. Wanda kuka raina Shehu Tijjani, shi da yake cewa manzon Allah ya gaya masa. Ibn Taymiyyah da yake cewa addu'ar da zaka yi in ka ji kukan jaki yafi Qur'ani. Addu'a in ka ji kukan jaki a gurin Ibn Taymiyyah yafi Qur'ani, kuma ba annabi ba ne ya gaya masa. Amma wa kuka raina Shehu Tijjani ne kuka raina ku ce ya kawo kaza. To yan uwa Muhammadawa masoya manzo Allah, ku riƙe imanin ku, ku san abin da kuke kai. A wannan dai kusan ina ganin na ɗana shi yayi yawa, zan ɗan ƙara kawar da kai a kansa, zan nemi kicimomi waɗanda suka kai na yi magana da su. Za mu ci gaba da kulawa da sa'anninmu a cikin malamansu, amma kai wannan yaron kuma su kayi ƙanƙanta sosai. Eh, faɗar tafi ƙarfinka, ba za ka iya ba. Kayi ƙanƙanta ƙwarai da gaske, kayi ƙanƙanta. Faɗar tafi ƙarfinka, ba za ka iya ba. Ka dai nemo, za mu nemi ɗalibanmu sa'anninmu mu ba su, da kai da ire-irenka insha Allah tabaraka ta'ala za su ci gaba da koyar da ku. Amma dai wannan mun yi muku dan kuma wallahi kun san wani abu, in an nemo manyan wahabiyan kun ga kwaban da yaron yayi, na rantse da Allah shi ma irinsa za su yi. Ina daɗa jaddada muku, ga ɗan uwana Shehu Muhammad Nasir, ku duba yadda ya sa wannan Rijiyar Lemu a gaba gaba ɗaya, sai ka fahimci da ƙwaƙwalwan da aka haifi bawabiyan da aka haife shi yau da ƙwaƙwalwan wanda ya shekara 100, duka yadda ka san ƙwaƙwalwan tumaki haka suke da shi. Ba su da tunani, ba su da basira, ba su da ganewa. Kwaɓan da wancan ƙaramin zai maka shi babban zai maka, haukan da wancan ƙaramin zai faɗa shi babban zai faɗa, duka hankalinsu iri ɗaya. Manzo Allah yanda ya sifanta su ya ce sufaha'ul ahlami, wawaye a tunani, haka suke. Kuma manzo Allah ya ce bayan wawaye ya ce sai kaga kuma ya quluna min qawli khairil bariya ko min khairi qawlil bariya, kullum abu sunna, mu ne masu bin sunna. Annabi ya ce amma wawaye ne, yastannuna bi ghairi sunnati, za su dinga cewa sunna sunna, amma manzo Allah ya ce bi ghairi sunnati, ba sunna ta bace. Hadisin mu Hudhaifatul Yamani wajen Bukhari. To haka suke, wawaye wawaye. In kana neman wawa sakarai ka samu ba wahabi, to ka rufe ƙofa. Haka suke. Kaga mutum ya maka magana, ka ɗauki karatu gashi kana ganin ta kai in buɗe ƙwaƙwalwansu ne a ɗauki abin a sa musu ya kai haka, amma an ƙarfe he kaga wautan nan ta yi galaba akan tunanin. Haka suke. To sai dai haƙuri. Da haka yan uwa ku ci gaba da san annabi, ku riƙe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma muna ta taya yan uwa murna insha Allah, muna kyautata zaton ranar Lahadi Rabiul Awwal zai kama, Rabiul Anwar, Rabiul Barakati wal Khairati, watan maulidin annabi, watan da aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma ku sani yan uwa, idan wannan abin watan nan ya kama, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga aihuwansa zuwa wannan ranar Lahadi da zai kama din, annabi ya cika shekara 1500 sallallahu alaihi wasallam. Hasken manzon Allah da bayyanarsa zuwa ga duniya da Allah ya mana arziki da shi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya cika shekara 1500 da Allah ya ba mu annabi. To mun gode wa Allah. Da haka yan uwa a yi ƙoƙari a tanadi abubuwan da za a faranta wa iyalai, za a faranta wa mabukata, za a faranta wa ‘yan uwa, a yi sabon kaya, a sayi abinci a ci, a yi walwala. Ka gwada wa Allah farin cikinka da ya baka annabi Muhammadu. Ka gwada wa Allah farin ciki. Wannan ba ƙaramin babban alheri ba ne, abin albishir. Shekara 1500 da samun wannan haske, nurul anwari, wa asalul khairati wal barakati, annabi Muhammadu. Allah ya ba mu albarkansa, Allah ya ba mu albarkansa, Allah ya ƙara mana soyayyarsa, ya ƙara mana kusanci da shi. Allah ya sa mu shiga Rabiul Awwal lafiya, mu ta maulidi muna nuna farin ciki. Allah tabaraka ta'ala ka ba mu kuɗaɗe mu ɗinka kaya, mu ɗinka wa iyalanmu kaya, mu ɗinka wa yara da mata mabukata, mu yi musu albarkan annabi, mu ci mai kyau, mu sha mai kyau saboda murna da samuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah kai mana daga cikin falalanka albarkan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kasira. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wama aqulu min as-sidqi fa min Allah, wama akhtatu min qawli fa min nafsi wa min shaytani, wama tawfiqi illa billahi al-aliyyil azim. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim Wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Salatan tu'arrifuna biha iyyah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.